Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wannan unguwa, musamman wanda suka shirya wannan taro da duk wanda suka halarto, manya-manyan malamai, yan uwana almajirai, ina karanta mana sallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, duk da ban ji maudu'in da aka ce za a yi magana a kai ba, ko an faɗi maudu'i ko ba a faɗa ba, ban ji ba. To, babu shakka jawabin malamin da ya gabata, wato jawabi yayi mai tsada ƙwarai da gaske. Jawabi yayi mai tsada ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma jawabi mai cike da zauƙi, cewan abin da ake faɗa ana jin shi a jiki. Shi yasa da yake faɗa duka muke jin abun har cikin zuciyarmu. Domin kullu kalamin ya buruzu wa alaihi kiswatul qalbi alladhi minhu baraza. Idan ka ji magana an faɗe ta tana kama zuciyarka, to wanda yake faɗarta shi ma tana kama zuciyarsa. Ambatan girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yadda magabata suka tafi a wannan babi na girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to lamarin ya wuce duk yadda hankali zai misalta. Akwai ɗan uwa Malam Ibrahim mai ashifa yana ba da hikaya ta Maulan Mushewa Al-Harazimi Al-Hausawi radiyallahu anhu. Yace wataran ana yin karatun ashifa, shehi yana zaune sai ya ga wani yana gyangyaɗi, kuma lokacin ana yin magana ne akan abin da suratul najmi ta taro na girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shehi ya ga wani yana gyangyaɗi. Da shehi ya ga yana gyangyaɗi, sai shehi ya ce a dakata da karatun, ai shiru, ana karanta abin da wan najmi ta taro na ambatan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani yana bacci. Bayan Shehu Ibrahim yana cewa fa surata wan najmi tulwan wata fahami, ya ce a dakata. Shehi yana ganin haka nuna ladabi ne. To ƴan uwa, a soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai sauƙi ka faɗe ta a baki ka ce kai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba laifi kai ba. Ita sabga ta soyayya ba a yin baya-baya a ciki, kuma ba a noƙewa a ciki. Sha'anin soyayya izharinsa ake, bayyana shi ake. Hatta soyayyar da take tsakaninka da ɗan uwanka, musulunci ya ce ka bayyana masa, ka gaya masa. In kana son sa dan zatin Allah, ka gaya masa, wane ina son ka. To balle kuma soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ƴan uwa, a gaskiyar magana muna buƙatar wato kwatanta ladabi wa janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu san irin abin da ya dace a raba ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu san irin abin da bai dace ba. Qur'ani ya ba mu wata formula wadda wannan formular ga ta dai ta sauka akan wani sababi na musamman, amma abin da za mu ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi. Ai ibra, ai izina da gamewar lafazin ba da keɓantar sababin da yasa aka yi abu ba. Allah ya gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina. Ya ku mu'minai, kada ku ƙara cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ina. Ita wannan kalmar ra'ina a larabci tana nufin Ɗan sauraron mu, jira ka saurare mu. Kaman kana so mutum ya tsaya ya saurare ka, kana da wata magana da za ka yi da shi. To amma kuma tana da wani ma'ana daga na ɓangaren wauta, kaman daga ru'una haka. Ma'ana dai kalma ce tana da ma'ana mai kyau kuma tana da ma'ana mara kyau. To sai Yahudawa suka ce shikenan sun samu wata kalma da za su dinga faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ita. Su a zuciyarsu suna nufin sakin baki ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma a zahiri za su nuna cewar kamar suna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurare su, suna da wata magana da za su yi da shi. Saboda haka ɗaya daga cikin sahabbai sai ya ji Yahudawa suna faɗan wannan kalmar, kanu sai ya ce wallahi duk wani ba Yahudi da ya ƙara faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wannan sai na kashe shi. Sai suka ce ai kuma kuna gaya masa, kuna amfani da kalmar. To wannan abin da ya faru sai Allah ya ce to wannan kalmar na soke ta a janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kai musulmin da kake faɗanta da kyakkyawan manufa, kai ma na hana ka, ta zama doka daga lokacin. Kuma Allah da ya soke kalmar sai ya kawo musaya al-mushtarak al-lafzi kenan, ko mutaradif ko mushtarak lafzi, sai ya kawo wata kalmar wadda take ba da ma'anar da wancan ta ba da. Ni da kai mu gaya wa junanmu, ce maka ra'ina ka ce min ra'ina, amma banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. To ita wannan ayar ta ishe mu mu ɗabbaƙa ta akan duk wata kalma da za mu faɗi ta wa janabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu ga yaya take. Tana da wani side effect, tana da wata ma'ana mara kyau, ko kuwa zallan ma'anarta mai kyau ce. Zinil ƙaula in hawalta madha Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka auna magana in za ka yi ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa kada ka je garin neman gira a rasa ido. Lokacin da Sayyidina Abbas babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ina so in yabe ka, na shiryo wasu baitoci na waƙa, ina so in yabe ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul la yafdudu Allahu faka, faɗi yaban, ina roƙon kada Allah ya karya bakinka. Babbansa ne ba, amma sai da manzo Allah ya masa addu'a. Kun san karayar baki? Karayar baki shine ka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ba a faɗa. Da haka sai mun koyi ladabi wajen ta'abirin soyayyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda za mu bayyana soyayyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka maulidi da muke, da me za mu maulidi kuma kaka za mu maulidi. An fahimta? Kakka je ka ɗauko wani abin da a shari'a ma ba a yarda da shi ba, kuma ka haɗa wannan abin da sunan murnar maulidi. Wannan maimakon ka samu kusanci, idan Allah ya kore ka, in ba a yi sa'a ba, ba za a sake dawo da kai ba. Saboda nan halara ce ta tsarki, halara ce da ba a kawo wasa. Kana ji Shehu yana cewa wa kullu kabiri inda hula sakiru, duk wani babba in aka yi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ya zama ƙarami. A Maulan Shehu Al-Harazi Hausa radiyallahu anhu sun yi ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna rauda, sai wani ya ɗauko wasu baitoci da aka yi Shehu Tijjani zai karanta a rauda. Maulan Shehu Al-Harazi ya yi masa wato tsawa, ba tsawa irin ta magana ba saboda matsayin gurin, tsawa irin ta ishara. Sannan kowa in ya zo, in aka zo an zo wajen huwal kullu minhul kullu baɗanan wa zahira. So in ka zo gurin manzo ka zo gun duka, ba kuma wani waje da zaka je wanda yake matattara komai sama da nan. In ka zo nan Duk wani girma akwai a nan. Kuma kowane girma da ka gani duk daga girman nan ya ɗosana. Tun daga kan annabawa har zuwa dukkanin auliya. Ina fata an fahimta. Saboda haka ƴan uwa, dole ne mu dinga matsala ladabi wa janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato an yi abin da ake cema tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro akan janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yadda. Waɗannan su ne shugabannin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne suka fi kowa daraja. Amma wani abu ya faru. Akwai Aqra bin Habis, akwai Qaqa bin Ma'bad. Sha'anin shugabanci, waye zai shugabanci al'ummarsa tsakanin waɗannan guda biyu, ya sa Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar sun yi musayan magana. Ɗaya yana ganin a sa Aqra bin Habis, ɗaya kuma yana ganin a sa Qaqa bin Ma'bad, kuma manzon Allah yana zaune sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba. Har sai da muryoyinsu suka ɗaga. Me ya faru? Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum wa sautin nabi. Amma in ka ɗaga muryar ka sama da muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah zai maka shine ya ce zai rusa aikinka, kuma ba zai bari ka sani. Shine wata masifa. Idan ka san an rusa aikinka, sai ka tuba, ka zo kai ta ƙoƙarin yadda za ka yi a gyaro ta. To za a rusa aikinka kuma ba za a bar ka ka san an rusa aikinka, sai an je kiyama kana ganin kana da sallah da zakka da azumi da hajji. Allah ya ce duk ba duk babu su, ga abin da kai. Kuma lokacin babu tadaruki, ba za ka gyara a ce an dawo da kai duniya. Wannan kun san wa aka yi wannan cewa za a rusa aikin su? Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, akan ɗaga murya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da aka tambayi alƙali Iyad cewar ya rubuta wato wani littafi da zai sanar da mutane haƙoƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da abin da ya wajaba na girmamawa ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya kori cikin haƙƙinsa, da abin da ya halatta cikin haƙƙinsa. Amsar da ya bawa mai tambayar ita ce, ya ce masa: Yusuf al-Garnaɗi, laqad kallaftani amran Imran, maganar gaskiya ka ɗora mun wani lamari ne nauyi. A gaba ya ce taharu duna halkata, duna hulkata ko duna halkata, wanda alkata tsuntsun durwa yake ɗimaucewa in ya shiga wannan fagen. Duk irin gudun da tsuntsun nan yake, in ya shiga wannan dajin sai ya ɓata. Ya ce kuma ƙafafuwa suke zamewa a wannan janabin in za su yi magana. Ya ce wallahi ba dan abin da Abul Walidi ya zantar da ni ba, Hisham Ahmada, da isnadi daga wane, daga wane, daga wane, daga wane, har kan sahabi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda aka tambaye shi wani ilimi ya ɓoye, Allah zai masa linzami na wuta a ranar alkiyama. Ya ce wallahi ba don wannan ba, da ban amsa maka wannan aikin da ka ɗora mun ba. Kaga ilimin da yake da shi, kaga alhairin da ya yaɗa wa duniya a cikin wannan littafin, amma shi ma yana taka tsantsan, yana tsoron ya gabata yin magana cikin janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya tashi sai ya ce to tunda matsayin Annabi Muhammad za mu faɗa sallallahu alaihi wasallam, fasalai guda 10 da yi na farko farko sai ya ce to abin da za mu shi mahalicin nasa Allah Bari mu ga girman Annabi Muhammadu a gunsa. Girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi a gurin Allah. To ai kaga in aka faɗi girman Annabi a gurin Allah, ai a shafa ta kare. Sai kuma gurin wa za a zo a faɗa? Eh, mahaliccinsa ya faɗi girmansa, ya nuna girmansa. Tun daga faɗan girman da Allah ya da yanayin da Allah yake masa magana, ya dinga fasalai akan wannan. Tun a nan idan kana da cikakken imani, kana da hankali, duk sanda aka ce kai magana ga janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka dinga jin ɗarɗar a iya wannan fasalan 10 in aka karanta maka su. Misali na farko dai, ta ba mu misalin wannan ayar, wadda wannan abin da Allah ya a yare, a al'ada, sunan wannan abun fadanci. Wannan abun cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kaza, wannan fadanci sunan haka. Ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mai fada, sahabbai su ne yan fada. To duk fada akan samu mai yin gyara kintsi, wanda in an yi wani abu a fada zai ce ba daidai aka yi ba, a gyara, a daina kaza, a daina kaza, a daina kaza. To shi wannan gyara kintsi din a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai dora wa kowa yi ba, da zatin sa yake. An fahimta? Dalla dalla kenan. Wannan abin da sai na Abubakar suka yi wani abu ne da ba a yi a fadar Annabi, sai Allah ya yi magana ya ce a daina. Iya wannan kaɗai ne? Ba iya nan aka tsaya ba. Wasu sahabbai, wasu sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayan gida, suna cewa manzo Allah ya fito gurin su, ya fito, suna daga murya. Me Allah ya ce? Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Ya Rasulullah alaihi salam, wanda suka zo suna kiran ka ta bayan katanga ɗin nan, suna kuga maka kira, Allah ya ce mafi yawan su ba su da hankali. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Da sun yi haƙuri har ka fito da kanka, hakan da ya zama musu mafi alheri. An fahimta? Irin waɗannan misalan a cikin Alƙur'ani, a yi wani abu Allah ya hana, ko da kuwa manzo Allah shi bai hana ba, ya yi shiru. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya son abin, Allah zai ce a bari. Ko da yaushe ina ba da misalin kissar cin abincin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin abinci ya dahu, kuma idan suka ci abinci a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, maimakon su tafi kuma sai su ci gaba da hira. Da zuwan kafin abinci ya dahu, da zaman bayan an ci abincin ana hira, da Annabi baya so sallallahu alaihi wasallam, amma ko a fuska bai taɓa nuna musu ba. To amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa a gurin Allah, ana yin wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya so amma bai faɗa ba, to Allah ba zai shiru ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiy illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nasirin inahu walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq. Allah ya ce ya ku mu'minai, daga yau kada ku sake shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an muku yarji zuwa cin abinci. Wani masu sauraron dahuwar abincin, kada a ƙara zuwa wai gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a zauna wai a ce jira ake abinci da na soke ta Allah. To ya za a yi? Sai Allah ya ce walakin sai dai idza du'itum fadkhulu, in an kira ku ku shigo. To an soke abu ɗaya kenan, saura ɗaya, in an ci a zauna hira ko.
Sai Allah ya ce fa idza da'imtum fantashiru. Da kuma kun ci abincin a watsi. Wala musta'anisina li hadith ko? An soke hira shi ma. Kamar sahabbai da lisanul hal ɗin sun ce to me ya faru? Sai Allah ya ce inna zalikum kana yu'dhin nabiyya. Yin ku haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya su shine dalilin a daina. Kamar lisan hal ya ce mu ko a fuska Annabi bai taɓa nuna mana ba. Sai Allah ya ce fa yastahi minkum, yana jin kunyar ku ne, shi yasa bai gaya muku. Wallahu la yastahi min al-haq. Allah baya shayin faɗar gaskiya tabaraka wa ta'ala. Da haka na soke wannan. Yan uwa, idan kana gaba da mutum, in ka gaya masa magana, to baka buƙatar kai te masa rantsarantsa, saboda a ƙasa da kai yake dama, da yadda da kai yadda wannan shi ta shafa. Misali sarki da bawansa. Sarki, musamman sarki irin na Kano misali, da ake sarauta a Kano, ba kowace masarauta aka je ka irin tsarin sarauta irin ta Kano ba, tun tale-tale ƙarfin mulki. To yanzu a ce sarki kamar irin na Kano yana so ya gaya wa bawansa wani abu, sai ya dinga rantsewai, wallahi wane, wallahi kaza kaza kaza. To in kaga sarki ya wa wannan bawan haka, to wannan bawan nasa darajarsa ta isa a gurinsa. Ko? To Allah dan ya gwada girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka aje duk karatun balaga na rantsuwa kamar wanda ake wa rantsuwa yana cikin halin mutaraddidi ko yana wa a'a, kawai ana so a nuna matsayin wanda ake rantsewa. Wannan wata kafira ce ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce wai ko take faɗa wai Allah ya bashi kuma wai yayi kiyayya gare shi. Ummu Qabih, matar Abu Lahab, wai da Allah zai ƙaryata ta, da zai ƙaryata ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai yi magana. Allah ya sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ƙarya take, amma duk da haka Allah sai da yi rantsa-rantsi, wadduha wallaili idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Allah ya ce na rantse da hantsi, na rantse da dare idan duhunsa ya rufe duniya. Ya Rasulallah, matan nan ƙarya ta mun, ƙarya take, ban bakka ba kuma ban yi ƙiyayya gare ka ba. Ƙarya take, wallahi tallahi ƙarya take. Sai kuma aka ci gaba da faɗar matsayi. Kuma wai a ce ma wadda aka rabbuka, ai sai a ce wa ma qalaka ko? To aka ƙi cewa ma wa ma qala, saboda Allah ma ba zai raba ƙiyayya da lamirin sunan Annabi sai wa ma qalaka kawai wa ma qala. Sannan sai aka ci gaba da faɗan darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin yadda zaka gane matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah, yanda yake mai rantsuwa in zai mai da martani ga makiyansa ya rantse, sannan ya mai da martani, sannan kuma ya faɗi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Sai an rantse nan fa yasiyin daga cikin fuskokin tafsiri da alƙali Iyad ya ka cikin Ashfa. Wannan yasin din ya ce ya sayyidu, Allah ne ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shugaba. Mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya bar mu akan wannan gwadabe. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa kullu amin wa antum bi khairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin ya rabbi. Amin sai. Allahumma sai. Alhamdulillah. Shehi ne zai yi? Shehi ne zai yi?